Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barka da wannan lokaci, barka da sake kasancewa tare da ku a wani sabon mako tare da ni Fatima Hassan a cikin shirinmu na labaru a taƙaice. Inda za mu buɗe labarun namu na wannan safiyar da ƙasar Kamaru. Yayin da dai a ƙasar Kamaru, biyo bayan kokawa da al'umma ke ci gaba da yi dangane da lalacewar tituna na cikin gari da kuma manyan tituna na tafiye-tafiye, lamarin da ke haifar da cunkoso har ma da hatsari a wasu lokuta, musamman ma a birnin Duwala, wanda nan ne birnin cinikayya na ƙasar. Da haka al'umma ke ganin cewa ya kamata gwamnati ta yi abin da ya dace, musamman ma a wannan lokaci da zaɓen shugaban ƙasa ke ci gaba da karatowa, wanda aka shirya gudanarwa ranar 12 ga watan Oktoba mai zuwa, yayin da kuma za a fafata tsakanin 'yan takarkari 13, ciki har da kuwa shugaban ƙasar Paul Biya, wanda ya kwashe tsawon shekaru 43 yana jan ragamar mulkin ƙasar. To sai dai al'umma na ganin cewa ya kamata shugaban ya zakuɗa domin ba wa wani dama shi ma a ga iya nasa kamun ludayi, ko da yake wasu kuma ɓangaren na ganin cewa shine yafi dacewa duba da tsawon lokaci da ya kwashe yana tafiyar da ƙasar. Sai kuma mu leƙa can ƙasar tarayyar Najeriya, yayin da hukumar da ke kula da lafiya da kuma magunguna da abinci ta ce ta rufe wani wurin haɗa magungunan gargajiya ba bisa ka'ida ba a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar. Sanarwar dai da hukumar ta fitar a yammacin jiya ta ce ta ƙwace kayayyakin haɗa magungunan da suka kai darajar naira miliyan 5. Har ila yau muna ƙasar tarayyar Najeriya, inda a jihar Borno Najeriya manoma biyar ne mayaƙan Boko Haram suka kashe a ranar Asabar a garin Goshe da ke ƙaramar hukumar Gwoza. Majiyoyin tsaro sun bayyana cewa waɗanda abin ya shafa na aiki a gonakinsu ne da safiya maharan suka far musu. Har-haren na baya-bayan nan dai da dakarun Operation Haɗin Kai suka kai yayi sanadiyar kashe 'yan ta'adda kusan 20. An kai hare-haren ne tsakanin ranakun Asabar da kuma Lahadi. Aƙalla mutum 70 ne suka mutu bayan da wani kwale-kwalen da ke ɗauke da bakin haure ya kife a gabar ruwan Gambia da ke yammacin nahiyar Afirka, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta bayyana a cikin daren Juma'a. Ma'aikatar ta kuma ce ƙarin wasu mutane 30 sun mutu sakamakon kifewar kwale-kwalen da ke ɗauke da wasu a gabar tekun ƙasar Mauritania. A can ƙasar Sudan kuwa, an rantsar da Mohammed Hamdan Dagalo, shugaban rundunar kai ɗaukin gaggawa ta ƙungiyar RSF, a matsayin jagoran gwamnatin da rundunar ta kafa a Sudan, lamarin da ke ci gaba da jefa ƙasar cikin yanayi na rarrabuwan kawuna, musamman ma a makon da ya gabata. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yara ƙanana sama da 1,000 ne suka mutu kuma wasu suka samu nakasa sakamakon hare-haren da manyan makaman artillery da kuma jiragen yaƙin sama ke ci gaba da kaiwa. Sai can ƙasar Nijar, za mu leƙa ƙasar Nijar, inda kuma a ƙasar Nijar ɗin ƙungiyar FDS sun samu manyan nasarori a yaƙin da suke yi da ƙungiyoyin ta'addanci, inda suka gudanar da jerin manyan hare-hare daga 23 zuwa ranar 28 ga watan Agusta a yammacin ƙasar. A cewar rahotannin mako-mako na FDS, waɗannan hare-haren da aka gudanar ƙarƙashin Niyya Operation da kuma Almahu sun daƙile harin kwanton ɓauna da ya lalata bama-bamai da kuma aka dasa a ƙasa, kuma da tare da tarwatsa cibiyar 'yan ta'addan. Ma'aikatar cikin gida ta Taliban ta bayyana cewa adadin waɗanda suka mutu a girgizar ƙasar da ya auku a gabashin Afghanistan ya kai mutum 610, inda aka fara samun mutuwar mutane 12 a yankin Nangarhar, wanda ya sa jimillar mutuwar ta kai 622. Haka kuma ma'aikatar ta ce sama da mutum 1,500 ne suka samu rauni tare da jikkata. Sai can ƙasar Amurka, inda za mu leka a can ƙasar Amurka ɗin, yayin da jami'an aka hana jami'in Falasɗinu, ciki har da shugaba Abbas, halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a yi a New York a watan Satumba mai zuwa, yayin da wasu ƙasashen yamma ke shirin amincewa da ƙasar Falasɗinu. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta sanar a ranar 26 ga watan Agusta cewa sakataren harkokin wajen Marco Rubio yana kin bayar da biza da kuma soke bizan waɗanda aka bayar ga mambobin ƙungiyar 'yantar da Falasɗinu PLO da kuma hukumar Falasɗinu PA tare da kamfan, yayin da taron na Majalisar Ɗinkin Duniya ke ci gaba da karatowa. Za mu leƙa can ƙasar Isra'ila. A ƙasar Isra'ila kuwa, ta kashe Firaministan Houthi na Yemen Ahmed Galib Nasir Alrawi tare da wasu ministocinsa da ma a wani harin da ta kai sannan babban birnin ƙasar, kuma kamar yadda Wata sanarwa daga ƙungiyar Houthi ta bayyana a ranar Asabar. Wannan ne hari na farko daga Isra'ila wanda ya kashe manyan jami'an gwamnatin Houthi da ke jagorancin Yemen. Isra'ila dai ta ce ta nemi shugaban ma'aikatan na Houthi tare da ministan tsaro da wasu manyan jami'an a harin, kuma tana aikin tantancewa ko cewa ta cimma burinta. Sai mu leƙa labarun wasanni, inda kuma za mu ga cewa Aston Villa ta tattauna da Manchester United kan ɗaukar ɗan wasan Ingila Jadon Sancho mai shekaru 25 da haihuwa. Haka kuma Aston Villa ɗin tana zawarcin golan Royal Antwerp ɗan ƙasar Belgium Senne Lammens mai shekaru 23. A ɗaya ɓangaren kuwa, Tottenham ta tuntuɓi Atalanta ɗan wasan ƙasar Najeriya Ademola Lookman, amma tana fuskantar hamayya daga Bayern Munich kan ɗan wasan mai shekaru 27. Sai kuma AC Milan da ta gabatar da tayin sayan ɗan wasan tsakiyar Liverpool Joe Gomez mai shekaru 28 a matsayin ɗan wasa na dindindin, inda ƙungiyoyin sun tattauna kan sharuɗan a cikin cinikin. Masu kallon mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen shirin labarunmu a taƙaice. Ni Fatima Hassan nake cewa ku tara da musamman ma ƙarfe 7:30 na yammaci, inda za ku saurari labaran duniya domin sanin mai duniya take ciki. Ku ci gaba da bibiyar mu musamman ma akan website ɗinmu na bkmhausa.com, inda za ku iya kallon mu kai tsaye. Ni Fatima Hassan nake cewa sai wani jikon idan mai kowa mai komai ya so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.